Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Husna ko Huzna na marubuciya Maryam Umar Abdullahi, wacce aka fi sani da Maman Yusuf, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Abba ne ya katse musu mamakinsu da ba su hannu suka fara gaisawa cikin mutuntawa. Bayan sun nutsu ne Alhaji Mansur yayan Abu ya fara buɗe taron da addu'a kafin ya fara koro musu jawabi kamar haka. To, masha Allah, alhamdulillah. Na san za ku yi mamakin ganin mu duba da mu baƙin fuskoki ne a garinku. To mu alkhairi ne yake tafe da mu wanda muna fatan Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa. Wannan da kuke gani sunan shi Alhaji Abdullahi Matawalle, wannan kuma Alhaji Sani, wannan Alhaji Isa, sai ni Alhaji Mansur. Mun zo ne da niyyar ƙulla zumunci na har abada. A taƙaice dai yaron wajenmu Abdulhakim ya ga 'yar wajenku yana so, shi ne muka ce bari mu zo mu ga iyayenta, muna so a ba mu dama mu fito in har ba wata damuwa, tunda su yaran sun riga da sun aminta da junansu. Kallon kallo aka kama yi tsakanin Abi da Abba, suna tunanin to wace ce wannan a cikin yaran nasu, tunda babu wadda ta tunkare su da maganar. Duk a tunaninsu tsakanin Nasma da Surayya ne, wanda kullum faɗa suke musu akan su fito da miji a yi musu aure. Tun ƙannensu ba su riga su ba amma sun tsaya wasa. Abba ne ya gyara murya ya ce, to masha Allah, mun ji daɗin haɗuwa da ku, hakan da kuka yi yana da kyau. Sai dai muna da yara da yawa ba mu san wace ce ba a cikinsu. Gyara zama Abba ya cikin murmushi ya ce sunanta Huz. Da sauri Abba da Abi suka kalli juna sannan suka mayar da dubansu ga Abu. Abba ya ce, Husna dai? Gyaɗa kai Abba ya ce, i ita, don ban manta sunan ba. Ajiyar zuciya Abba ya ce, to a gaskiya Alhaji ba abin da za mu ce muku sai dai ku yi haƙuri. Don Husna tun tana da shekara 10 aka bayar da ita ga ɗan uwanta, wanda yanzu haka maganar yi musu aure ake yi, don haka don Allah muna masu ba ku haƙuri. Sannan shi ma yaro a ba shi haƙuri. Dam gaban Abba ya buga don har ya fara tunanin halin da ɗan lelen nashi zai shiga. Cikin yanayin mamaki da tuhuma Abba ya ce, amma kuma yaron ya ce sun gama daidaitawa da yarinyar. Anya kuwa Alhaji, saboda ba wanda bai san da maganar aurenta ba. Ba wanda bai san da maganar aurenta ba, bare a ce ba ta sani ba ne, sai dai ba a shaidar ɗan yau. Wannan haka yake kam, to Allah ya tabbatar da mafi alkhairi, mun gode sosai, cewar yayan Abu. Nan dai suka ƙara ba su haƙuri sannan suka yi sallama suka tafi har bakin gate suka raka su. Sai da suka ga fitar motocinsu sannan suka juya da nufin komawa cikin gida. Suna gab da shiga sashin inda suka ji mai gadi ya ƙara buɗe gate. Ai kuwa sai ga tiƙa-tiƙan motoci na alfarma sun fara shigowa harabar gidan. Motoci biyar ne, kowacce tana wanne wannan. Sai motar ƙarshe wadda take ɗauke da security, kowannensu sanye da baƙaƙen kaya, haɗe da zungureriyar bindiga, sai faman muzurai suke. Mamaki ne ya bayyana a fuskokinsu, kallon Abi Abba ya ce, su kuma waɗannan fa daga ina? Wallahi ban sani ba, amma bari mu ƙarasa wajensu mu ji. Haka suka ƙarasa wajensu wanda ya daidai da fitowar mataimakin gwamnan Lagos. Sai ƙanin mahaifin Habib, sai kuma abokanan dad ɗin shi su biyu. Sai wani abokin Habib ɗin wanda shi ne ya musu jagora. Cike da mutuntawa suka shiga gaisawa sannan suka musu iso zuwa falon baƙi. A ransu kuwa sai mamaki suke, me waɗannan manyan mutanen suka zo yi a inda suke. Bayan doguwar gaisuwa da gabatar da juna ne sai Deputy Governor ya musu bayanin abin da ke tafe da su a matsayinsu na iyayen wanda ya ga yarinyarsu yana so. Sun sha mamaki ƙwarai jin cewar wai neman auren Husna suka zo. Nan take ran Abba ya fara ɓaci wanda da ƙyar ya samu ya control ɗin fushinsa. Sai tunani yake a zuciyarsa, yanzu yaran nan har sun yi kaurin wuyan da za su yi fito na fito da su, yanzu har su ne za su haɗa baki don su kunyata su a gaban manyan mutane irin waɗannan. To wallahi duk sai ya ɓata masu, tunda jiya jiya suka yi hirar Husna a kan zancen Aliyu kuma kai tsaye ta nuna amincewarta. Ashe su kawai take raina ma hankali, sai kwafa yake a ransa. Abi ne ya ƙarfin halin yi musu bayanin yarinyar tana da wanda take so kuma ɗan uwanta ne, inda su ma suka ba su haƙuri sosai. To alhamdulillah su ma sun fahimce su.
Nan suka musu fatan alkhairi suka yi sallama da su suka kama hanya. A fusace Abba ya shiga fat ɗin Inna don ya san a can zai same su. Suna zaune a falon Inna. Suna sana'ar tasu ta faɗa, sai faman musu suke. Inna ta yi magana har ta gaji. Ta sa musu ido. Babu zato babu tsammani sai ganin Abba suka yi kamar an koro shi. Yana zuwa Husna ya fara karo da ita. Ai kuwa nan ya kwashe ta da wani gigitaccen mari wanda sai da ta kifa kafin ta sa wata uwar ƙara. Kafin su ankara ya yi kan Husna, ita ma ya fara jibgarta. Ihunsu ne ya fito da Inna. Subhanallahi, kai me nake gani haka Hassan? Kashe shi za ka yi ne? Da sauri Abi ya ƙaraso ya janye Abba ya ce, yi haƙuri, bar sa haka, kar ka ji masu ciwo. Wai lafiya? Me yake faruwa ne? Cewar Inna. Nan Abi ya kwashe komai ya gaya mata, kallon su da mamaki ta ce, amma dai ba ku kyauta ba. To kuna nufin ba kwa son ‘'yan uwan naku ne ko yaya? Kuma in ma haka ne ba za ku faɗa ba sai kawai ku turo mana mutane haka? To wallahi ku sani wannan auren babu fashi. Tunda tun farko ba ku nuna ba kwa so ba sai yanzu. Ke ba nan jiya aka kira ki ba kuma kika ce kin amince? To me ya haka kika yi? Wallahi Allah Inna sam ban san komai ba. Ni ba wanda na turo wallahi. Husna dai ce take da saurayi amma ni wallahi ba ni da wani saurayi. Ta ƙarasa maganar ta cikin kuka. Zama Abba yana wuce ya ce, ko ma menene ni zan yi maganin abin. Dan ba za ku mayar da mu ƙananun mutane ba. Nan da sati 4 za mu yi maku aure da ‘'yan uwanku, ko kuna so ko ba kwa so. Wannan ya rage naku. Guda Inna ta cike da farin ciki ta ce, yauwa Hassanu, kai ya dai biya ni wallahi. Sai a haɗa da waɗancan gantalallun su Nasma, sannan ke ma ki fito da naki duk a haɗa bikin mu huta. Ta yi magana tana nuna Usaina wadda tun ɗazun take maƙure saboda yadda ta tsorata da ganin yadda Abba ke jibgar su Husna. Murmushi Abi ya zauna kusa da ɗan uwansa don ya kula ya ɗau zafi da yawa. Ya ɗau zafi da yawa. Ya ce, haba bros, kana ganin nan da sati 4 bai yi wuri ba? Muna fa buƙatar shirye-shirye sosai don so nake a yi biki. Biki na jin daɗi, don haka a dai sassauta ko nan da wata 3 ne. Hussein, Abba ya kira sunan shi. Ya ce, ka san Allah ba za a ɗaga bikin nan ba, na riga na saka rana. Nan da sati 4 za a yi, kowa ya huta. Daga haka ya miƙe ya bar fat ɗin. Tun shigarsa Abba yake laɓa a wajen yana jin duk abin da ke faruwa. Dama ya biyo su ne ya tambayi baƙin da ya ga an yi har sau biyu. Wani irin sanyi mai tattare da farin ciki haɗe da nutsuwa yana shiga kowane saƙo da lungu na jikinsa. Jin Abba zai fito ne ya sa ya yi saurin barin wajen. Daga Husna har Husna tashi suka yi suka shige ɗakin Inna yayin da Inna da Abi suka ci gaba da tattaunawa akan bikin. Husna kuka sosai take yi yayin da Husna da Husaina ke aikin lallashinta. Da yamma Abi da Abba suka shirya taron gaggawa. Bayan kowa ya hallara ne Abba ya buɗe taro da addu'a, sannan Abi ya zayyane musu duk abin da ke faruwa da kuma hukuncin da suka yanke shi da ɗan uwansa. Ai bai ko kai ƙarshe ba Ammi ta miƙe tsaye cikin kiɗima ta ce, me nake ji ne haka Alhaji? Ɗan nawa ne za a yi wa aure ba tare da an yi shawara da ni ba, kuma a rasa wadda za a aura mishi sai wannan mayyar da har yanzu ban gama yarda cewa su ɗin mutane ba ne? To wallahi da sake, don ni na riga da na nema wa Aliyu mata. Sai abu wani sarkin. Tana magana kumfa na fita ta bakinta tsabar ɓacin rai da masifa. Duk maganganunta sun ɓata masa rai, in ban da Umma da ‘yarta sai Surayya, su kam zuciyarsu fes don sun fi son haka. Kallon sama da ƙasa Abi ya mata. Kana ya ce, kin gama? Na ce kin gama? To wallahi ku sani in kika ƙara tarata da maganar auren nan, to a bakin aurenki sha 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 kawai. A razana duk suka kalle shi ba ma kamar Ammi da ta fito da ƙwala-ƙwalan idonta kamar za su faɗo. Da na jikinta ya ɗauki mazari, babu shiri ta juya ta bar falon tana tafiya tana gyara ɗaurin zaninta wanda yake neman ya ƙwace saboda firgita. Haba Hussein, me yasa za ka yi haka ne? Ba kyau irin haka don ka san hankalin mata fa ragagge ne. Tsaki Abba ya ce, ƙyale ta kawai bros, rashin mutunci take ji. To wallahi na shirya ga duk wani wanda zai kawo min matsala akan auren nan. Tuni jikin Umma ya yi sanyi don ita ma niyyarta ta yi musu tijara, amma ta ga abun babba ne, gara ta rufa ma kanta asiri har zuwa lokacin da Abi zai dawo hannunta. Wannan ya sa ta yi musu Allah sanya alkhairi ta tashi ta tafi, zuciyarta cike da baƙin ciki, don a duniya ba ta da babban maƙiyi kamar Abba, don duk shi ne silar rugujewar duk wani buri nata da shi da shegun 'ya'yansa.
Aliyu kam haƙuri sosai ya rinƙa ba wa Abi akan abin da mahaifiyar shi ta yi. Dan ya tsorata da hukuncin da Abi ya yanke, don ya san ba za ta taɓa haƙura ba. A haka dai taro ya watse bayan sati ɗaya. Yanzu son tafiya za ka ƙara yi ka bar ni? Kana ganin mahaifinka kullum cikin tafiye-tafiye, kai ne kawai nake gani na ji daɗi. Shi ne kai ma za ka bar ni a kan mace? Tana magana fuskar ta cike da damuwa tana kallon tilan ɗanta da soyayya take nema ta zautar mata da shi. Tun da aka gaya masa an yi wa Husna miji shi kenan ya shiga damuwa. Ba ci ba sha, kullum cikin tunani. Duk ya bi ya ƙare ya rame kamar ba Habib ɗinta da ko a cikin gayu sai an tona ba. Duk ya bi ya susuce ya tara wata uwar suma, kasancewar shi mai yawan suma. Shi yasa ko yaya ya bar ta ta ɗan kwanaki sai ta yi mishi yawa. Ganin irin damuwar da take ciki ne ya sa ya sassauta yanayin fuskar shi. Riƙo hannunta ya ce, "Ki yi haƙuri Mamsi, ba jimawa zan yi ba, kawai ba zan iya zama a ƙasar nan ba. Ina ji ina gani a yi auren Husna da wani namijin ba ni ba. Na miki alƙawarin ba zan jima ba zan dawo gare ki, ki min addu'a." Kamar za ta yi mashi kuka suka yi sallama ya shiga motar shi, direba ya ja sai filin jirgi, yayin da Mamsin ta rinƙa bin shi da addu'a da fatan alkhairi. Wai Abdulhakim, sai ka ce ba musulmi ba? Me yasa ba za ka ɗauki ƙaddara ba? Ji don Allah yadda ka koma cikin ƙanƙanin lokaci, ka ɗaga hankalinka, ka ɗaga na iyayenka. Ya kamata ko don damuwar da suke ciki ka rage wani abin. Yanzu ga shi likita ya ce zuciyarka ta kumbura. Ya kake son su yi da rayu da ya kake son mu yi da rayuwarmu ne? Ba za ka gane ba Nura. Ina matuƙar son Husna, irin son da ban ma san ta yadda zan kwatanta maka ba. Sannan Husna ta zalunce ni, ta ha'ince ni, ta sa na afkawa soyayyarta mai wuyar bari bayan ta san cewa an mata miji. Ya kamata ka mata uzuri, na fahimci Husna tana son ka sosai. Da alama auren haɗi ne, ita ma ba so take ba. Tunda ai ka ji ɗan uwanta ne, kawai ka haƙura, Allah zai dube ka. Ya baka wadda ta fi ta. Kai ya dai Nura. Ba na jin zan iya duban wata mace da sunan so bayan Husna. Na san duk lokacin da na ji an ɗaura auren Husna, wallahi zan iya rasa raina. Ni kaɗai na san abin da nake ji. Subhanallahi. Wai Abdulhakim, ba za ka daina irin wannan maganar ba? Ka fawwala wa Allah komai, in matarka ce komai za a yi, ko me za a yi sai ka aure ta. Ya kamata ka gane wannan. Haka dai ya ta mishi nasiha mai shiga jiki. Gabaki ɗaya ta haukata gidan, komai ta samu jifa take da shi kamar wata taɓaɓɓiya. Sai famar riƙe ta mom ke yi, da ƙyar ta samu ta lallaɓa ta akan ta bari ta kira Ammi su ji gaskiyar zance. Waya ta ɗauka ta danna mata kira, da sauri Ammi ta ɗaga, za ta yi magana kenan mom ta katse ta da cewa, "Hajiya, wace irin magana na ji ne a gari? Shin da gaske an tsayar ma da Aliyu ranar aure?" Nan da nan jikin Ammi ya fara rawa, nan ta fara inda-inda. Dakatar da ita mom dai ta ce, "Kin ga, ba kama-kama na nema ba, kawai ki gaya min gaskiya. Dan na san matakin ɗauka." "Eh, gaskiya ne Hajiya, amma na sha alwashin ba zan taɓa bari wannan auren ya yi ba. Menene abin yi yanzu?" "Abin yi ɗaya ne. Maza yanzu ki zo mu je wajen malamai a lalata komai a juya auren kan Laila." Cike da farin ciki Ammi ta amsa mata da tana zuwa, duk da haka hankalin Laila bai kwanta ba. Sai kuka take tana faman zage-zage yayin da mom ke lallashinta. Wajen wani babban malamin tsibbu suka je, nan ya shiga bincike, ya jima yana yi kafin ya dube su ya ce, "Zan ba ku shawara. Maza ku fita hanyar waɗannan yaran don akwai wasu hatsabiban aljanu da ke ba su kariya daga sharrin duk wani mutum. Sam asiri ba zai yi tasiri a kansu ba ko kaɗan. Duk iskanci mutum to bai isa ya tunkare su da sunan cutarwa ba. In kuwa kun ƙi to ba za ku ƙi gani ba." Haka suka bar wajen cike da jin haushi, nan suka nufi wajen wani bokan. Aƙalla sai da suka je waje-waje kamar huɗu. Amma kamar sun haɗa baki duk maganarsu iri ɗaya ce akan asiri ba zai yi tasiri akan yaran ba. Na huɗun ma a guje ya kore su don ya ga suna nema su jaza mishi bala'in da ba zai iya ba. Ba su haƙura ba suka koma wajen malami na farko, nan suka yi tambayarsa, "Yanzu ba wata hanya da za a iya rusa auren?" "Hanya ɗaya ce, ita ce ta yaronki. Za mu sa mishi tsanarta da tsanar auren ta yadda zai bijire ma auren.
Kuma duk abin da za a yi ba zai taɓa yarda ya aure ta ba. Jinjina kai suka yi suka ce a hakan kawai malam, sannan a cusa mishi son Laila ta yadda ana fasa auren zai ce a ɗaura da Laila. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.